Jama'a, mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah shi zai sa kana da ƙarfi, amma ka bar wanda ka fi shi ƙarfi ya maka ba daidai ba, kuma ka iya haƙura saboda tsoron Allah. To ballantana kuma ka ce kai za ka cuci wanda ka fi shi ƙarfi. Wanda fa ka fi shi ƙarfi ya cuce ka, ka iya haƙura saboda tsoron Allah, ka bar shi shi ya je ya tsaya a gaban Allah, in shi zai iya amsa tambayar. Ramawa ma ba za ka iya ba, ballantana kai ibtida'an ka cutar da wani. Tsoron Allah ne wannan. ‘Ya'yan Annabi Adamu alaihi salam, Allah bai ce mana Qabil ya fi Habil ƙarfi ba, amma ya ce Qabil ya ce zan kashe ka, la'aqtulannaka, sai na kashe ka wallahi. Shi kuwa ɗayan sai ce da shi la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak, ni ba zan sa hannuna don in kashe ka ba. Bai ce masa don ni kafi ni ƙarfi ba, sai ce inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ina jin tsoron Allah ubangijin talikai. In kai kana da amsar da zaka iya gaya wa Allah kashe ni, haka zan haƙura. Haka ya haƙura har ya kashe shi. Ai Allah bai ce mana wai bai da ƙarfi yasa ya haka ba, tsoron Allah ne yasa. Ina fata muna fahimta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tsoron Allah ya sa haƙƙin da ma babu a kansa amma yana ɗora wa kansa, saboda ya ce yana jin tsoron Allah. Lokacin da ya zo kusa da ƙarshe na wa mutane bankwana, ya zo yana wata huɗuba, sai yake cewa mutane wa inni la arju an alqallah wa laysa ahadun yatlubuni bi mazlamatin fi damin wala mal. Yace ya ku mutane, ni fa ina fata in haɗu da Allah ne, ina jin tsoron Allah. Yace ina jin tsoron kar in je gaban Allah kuma akwai haƙƙin wani a kaina, ko na dukiya ko na jini. Tsoron Allah nake ji kar in je gaban Allah wani kuma ya zo yana ce akwai haƙƙi kaza a hannuna, a hannunsa nawa. Don haka na tara ku ne idan akwai wani da yake da wani haƙƙi a kaina ya zo ya faɗa tun anan. Wannan ai tsoron Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai yana da clean sheet ne in ya je gaban Allah, amma tsoron Allah ya sa ta yiwu in akwai ma ya fito. Tsoron Allah ne zai sa ka riƙa jin tsoron kar ka taɓa haƙƙin kowa. Wannan kowan tun daga kan matarka zuwa 'ya'yanka zuwa ma'aikata a ƙarƙashinka zuwa koma wane ne, ballantana wanda kuke daidai, ballantana wanda yake sama da kai. Tsoron Allah ne zai sa ka kiyaye haƙƙinsu. Shi sa Allah ya ce dangane da matarka, fa in ata'anakum, in kuka yi rigima, matarka ta ɗaga, ka ɗaga, ka dake ta ko ka mata faɗa, daga baya sai ta risina ta bi, Allah ce fala tabghu alaihinna sabila, kar ka nemi wata hanyar kuma da zaka nuna mata fin ƙarfi. Inna Allah kana aliyan kabira, duk ƙarfinka Allah ya fika ɗaukaka, kuma Allah ya fika ƙarfi, ya fika girma. Sai ka tuna da girman Allah, sai ka ji tsoronsa. Wannan a tsakaninka da matarka kenan, ballantana wani da yake waje. Don haka tsoron Allah ya tasiri a kanka cikin al'amuranka da mu'amalanka da mutane. Shine amfanin wannan darasin. Ba kawai mu ji tsoron Allah a zuciyarmu irin tsoron Allah wancan matan da na bada misali ba.